Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimata Abdullahi Mai Kano. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Jarrabar Rayuwa na Hadiza Salisu Sharif, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Shamsiya ta ce, "To kuwa sai ki yi, domin idan kin tsaya yin wa'azi a yi baki, don yanzu yawancin 'yan mata idan kin ga suna fantamawa ƙaryarsu samari, don iyaye ba ke kaɗai suka haifa ba, bare su zage su yi miki bautar ɗinke-ɗinke da ƙarya irin ta 'yan mata." Shamsiya ta ce, "Ni na tafi, dama ce ta same ki, idan kika bari ta kuɓuce miki, ke kika sani." Ta yi tafiyarta, Mairo ta shiga zagayawa a ɗakinta tana zance a cikin ranta. To nan ne muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Da gaske yanzu rayuwar haka ta zama? Ta zata irin wannan soyayyar irin waɗanda suke yin ta ne ba don Allah ba ne suke yi irin wannan soyayyar, tunda sun san yaudara ce. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya. Duk yadda Habib ya so Mairo ta amince da irin soyayyar da yake yi masa sha'awa, ta ki amincewa. Tana ci gaba da karatunta, yana ci gaba da koya mata. Matsalar Mairo ita 'yar kwalliya ce, ga kwalliya da ƙananan kaya. Kuma ita ba ma'abociyar sa hijab ba ce, sai dai idan za ta fito ta ɗan yafa mayafin da ya shiga da kayan nata, ta rinƙa taku ɗaiɗai tana yatsuna. Dole ne fa duk inda ta gifta sai an kalle ta, amma fa kowa zai iya ba da shaida a kanta cewar ita ba ta kula kowa, bare ma ka samu damar da za ka gaya mata maganar banza. Duk lokacin da za su yi karatu da Habib, irin wannan shigar take yi, ta saka turare ta yi ta ƙamshi. Habib babu abin da ya fi ɗaukan masa hankali irin yadda ta iya yin irin wannan kwalliyar haka. Duk yadda Habibullah ya kai da son abin da yake so a wurin Mairo, amma ta ƙi yarda ta amince da shi. To yau ma kamar kullum, duk sanda zai zo ya saba siyo musu tsire da yogurt su ci a soran. Wani lokacin su rage wa gwaggo, in sun tashi daga zancen sai Mairo ta miƙa wa gwaggo ɗakinta. Yau kaza ya siyo musu guda biyu da nonon roba guda biyu, ya ci rabi, ya ce Mairo ta miƙa wa gwaggo rabin kazar nan da yogurt ɗin nan ta sha. Ya taya ta hira kafin su gama zancen. Mairo ta tafi kai wa gwaggo kaza da yogurt, ya yi saurin zuba wa ragowar maganin baccin da ya zuba a yogurt ɗin gwaggo. Ya jijjiga, ya zuba a yogurt ɗin da Mairo ta buɗe ta fara sha, ya jijjiga, ya yi saurin ajiye mata. Tana dawowa kuwa ta ɗauka ta sha abinta, tana cin kazar tana sha. Ba a wani jima ba ta fara hamma. Ya ce, "Na gama bacci kike ji, tafi gida ki kwanta, sai gobe in mun haɗu." Ta haɗe shimfiɗar ta ɗaura ragowar kazar da yogurt ɗin ta yi ɗakinta. Tana zuwa da ƙyar ta iya canza kaya, ta kwanta bacci abinta. Habibu da yake a laɓe a soro ya shigo a hankali ya fara leƙawa ɗakin gwaggo. Ya ga nama a gefe ɗaya da ta fara ci, yogurt kuwa ta shanye abinta tas saboda sanyinsa da ya ratsa ta. Ta hangame baki tana ta faman bacci, maganin baccin da ya sa a cikin nonon da ta sha ya mata aiki. Sai ya sa sakata a wannan ƙofa ta tsakiyar gidan ya shiga ɗakin Mairo. Mairo tana kwance abinta tana bacci cikin ƙoshin lafiya. A nan Habib ya samu damar aikata wa Mairo ba daidai ba, ya yi duk abin da ya so. Nan ya fito daga gidan su Mairon, ya yi tafiyarsa gidansu, yana shiga ɗakinsa, ya yi wanka, ya rinƙa jinsa cikin farin ciki da nishaɗi, ya rinƙa juyi a kan gado, yana mai tsananin farin ciki. Kai amma fa yarinyar nan ta yi, ko ya za ta yi idan ta farka? Ya san in dai ta gane shi ne, to shi kenan ta rabu da shi. Kai amma kuwa da ya cutu, don yadda yake son yarinyar nan, idan har ta bar shi ta fasa aurensa, ba zai taɓa samun sukuni a cikin rayuwarsa ba. Yana ta sambatunsa kuwa har bacci ya ɗauke shi, bacci mai cike da nishaɗi da mafarki na jin daɗi. Da asuba da ƙyar gwaggo ta tashi don yin sallah, ta yi mamakin wannan wani irin bacci ne ta yi, don ko jin shigowar Mairo ba ta yi ba. Ta yi alwala ta koma ɗaki don yin sallah. Mairo ta farka, ga mamakinta duk sai ta ji jikinta a ɗaure, ta rinƙa jin wani irin zafi a jikinta. Ta yunƙura ta tashi da ƙyar tana salati, ta ce, "Kai, sharrin shaiɗanu kenan, duk ya sa min jikina ciwo yake, jiya na yi fama da wani bacci ko addu'a ban iya yi ba."
Ta rarrafa za ta tashi kenan, dubawar da za ta yi sai ta ga gurin duk ya ɓaci, shimfiɗar tata duk ta lalace. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, al'ada ce kuma ta same ni a cikin dare, ko shi ne dalilin da ya sa duk na ji ba na jin daɗi, bari na gasa jikina ko ya ware. Ta ga Gwaggo ta ɗora musu ruwan koko, ta juye shi ta ɗora mata wani, ta sirka shi a babbar buta, ta shiga banɗaki ta tsugunna, ta gyara jikinta, ta wanke ko ina gaba ɗaya. Sai da ta fito ta ji ɗan dama-dama, ta dawo ɗaki tana tunanin halin da ta riske kanta. Ta kwashe shimfiɗar ta da ta ɓaci, ta canza wata, ta kwanta riƙe da carbi a hannunta tana lazumi. Gwaggo ta gama dama kokonta, ta ce wa Mairo, zo ki ɗora ruwan wankan naki. Ta ce wa Mairo, zo ki ɗora ruwan wankan naki ko na kashe wutar. Ta ce zan ɗora. Ta miƙe ta cika tukunya ta ɗora ruwan wankan nata. Ta ce yau Gwaggo, yau fa ba zan iya zuwa makaranta ba. Gwaggo ta ce saboda me? Ta ce haka kawai nake jin rashin jin daɗi a jikina. Ta ce to Allah ya sauke, ni zan fita wajen ƙosai, zan turo yaro ya kawo miki ƙosan ki sha kokon da ɗuminsa. Ta ce to. Ruwa ya yi zafi sosai, ta juye shi ta ƙara ɗora wani, ta sirka wannan ɗin wai saboda ko ta ɗan ji daɗin jikin nata. Ai kuwa ta ji daɗin jikin nata har sai da ruwan ya wuce, sannan ta fito ta zubar da ruwan, ta ɗauraye robar, ta juyo ɗayan ruwan zafin ta ɗora. Ina ga to lokaci ɗaya ya zo min, bari na yi wanka na yi sallata kawai. Ta yi wankan tsarki, ta yi alwala da sallarta. Yaro ya kawo ƙosai ta karɓa, ta sha kokonta da ƙosai, ta samu magani Panadol ta sha, sai ta kwanta bacci mai ƙarfi ya ɗauke ta. Ta jima tana bacci sai da ta ji jikinta ya ware, ta miƙe ta gyara gidan. Gwaggo ta dawo ta ce sannu Mairo, jikin ya ware? Ta ce i Gwaggo ya ware, na ji sauƙi. Sai ga yaro ya shigo ya yi sallama ya ce wai in ji Habib ya ce lafiya yau Mairo bata je makaranta ba? Gwaggo ta ce la, ai bata jin daɗi, ba ta da lafiya. Yaro ya koma ya gaya wa Habibu, daman ya san za a yi haka don ya fitar da zargi ne a zuciyarsu, shi yasa ya aika. Ai kuwa ya wuce bakin titi ya siyo mata lemo da ayaba da kankana leda biyu ya aiko mata da su. Gwaggo ta rinka fitowa da kayan ciki tana yabawa tana sa masa albarka. Haba haka ake so, ai gashi yanzu duk kayan daɗi muna ci ba kamar da ba, sai dai mu ci abinci shi ma ba wani mai daɗi ba. To ba mai daɗi ba mana tunda ba nama ba kifi. Gwaggo ta ce gashi fa Mairo. Mairo ta ce Gwaggo ki ajiye mana, duk sanda zan sha na zo na rinƙa ɗiba. Da magariba ta ya zo duba ta, tun da ya ga fuskar ta a sake ta karɓe shi yadda ta saba, ya san bata gano shi ba. Ta ce masa ai jibi Juma'a idan an yi hutu za mu tafi ƙauye ni da Gwaggo. Ya ji wata irin faɗuwar gaba, domin shi tun da abin nan ya faru baya son abin da zai nisanta shi da ita. Ya maraice mata haba Mairo, me yasa za ki yi tafiya a lokacin da na fi buƙatar ki? Dan Allah ki ƙyale Gwaggo ta je ita kaɗai, ki yi zaman ki. Kai ya za a yi na ƙi zuwa garinmu ne fa, babata da babana duk suna can. Ya ce haka ne, to amma dai ba za ku daɗe ba ko? Ta ce masa eh. Ana gobe za su tafi kuwa sai ga Habibu da daddare ya aiko mata da bakko guda ta tsaraba. Suka fara fito da kaya ita da Gwaggo, turmin atamfa guda biyu, ɗaya ta ba Gwaggo, ɗaya ta babarta, sai shadda yadi 5 ta babanta, sai nata atamfa da les a leda daban nata ne. Gwaggo ta rinƙa murna ta ce, Allah na gode maka da ka taimaka min da ka fito da mai ramiji mai kyautata mata. Na san wannan karan zan yi zuwa mai daɗi. Wannan karan babanki ba zai ishe ni da wa'azin a tsayar miki da mijin aure ba. Zancensu duk sa'o'inki a can sun yi an yi masa aure, bai san a nan ke ƙaramar budurwa ba ce. Habibu ya aiko ta zo yana soro, ta fita da shimfiɗar tabarma, ya zauna ita ma ta zauna. Ta gaishe shi ta ce haba Habibi na, wannan irin kayan haka dubunnai nawa ka kashe mana? Ni ba na son irin wannan Habib, ka fiye kashe kuɗi. Duk irin wannan hidimar da kake mana ai ta isa haka. Mun gode Allah saka da alkhairi, babu abin da zan ce maka Habib sai Ubangiji Allah ya tabbatar da ranar auren mu ne da kai Habib. Habib ya buɗe baki ya ce amin ya Allah mai rona, ba sai kin yi min godiya ba, duk abin da na yau baba da inna su ma iyayena ne. Les ɗinta kuma ɗan 1,500 ne, biskit da alawa kuma da ya siyo ya ce ta kai wa ƙannanta na 500 ne, gaba ɗaya 6,000 kenan, ya ba ta 2,000 8,000 kenan ya kashe musu. Lalle a gaishe da Habib da yake kashe mata kuɗi haka, ta amince ta yarda da irin ƙaunar da yake yi mata. Suka gama shirinsu suka ɗauki hanya sai ƙauyen rigarsu. Hanne da Sahura ne suka fara hango su, suka kama tsalle da murna suka taro su. Habu da Ila suka sauko daga kan bishiyar da suke.
Suna tsinko mangwaro suka kama murna, suka ɗebi kayan suka shiga ciki da su. Haule ta rinka sinƙe kai ta kasa sakin jikinta saboda surukarta ta zo da ‘'yarta ta fari. Ta zo ta durƙusa gaban Goggo ta gaishe ta cikin ladabi da kunya. Mairo tana gaishe ta ta amsa da ƙyar. Ta ɗebo wa Goggo ruwa mai sanyi na tulu ta je ta zauna tana dama musu fura. Su Hansai kuwa da Sahura da su Habu suna zaune kusa da Mairo suna ta shafa jikinta. Suna yi mata tambayoyi, yaya me kike shafawa fatar ki haka take santsi ga kyau, gashi kuma duk kin fi mu fari. Gwaggo ta ce to ko haɗa kanku da ita, ku kuna nan cikin ƙauye ita kuwa tana binni, ga mayamaye da sabulai masu kyau da saurayinta yake siyowa ya kawo mata waɗanda suke ƙara mata kyau suke gugar da ita. Modibbo ya shigo da farin cikinsa ya ƙaraso yana cewa yau Goggo, yau Goggo ce haka, sannunku da zuwa, ina can bakin kasuwa aka ce mun kun zo. Ta ce i ai mun game da abokinka na san zai gaya maka. Ya ce ƙwarai kuwa shi ya gaya min. Ya durƙusa ya gaishe ta, Mairo ta durƙusa ta gaishe shi, ya miƙa mata leda. Juye muku kuti kafin a gama dama furar. Ta sa hannu biyu ta karɓa, ta tashi ta ɗauko babban faranti ta juye gurasa ce mai ƙuli-ƙuli fal takarda da balangu. Goggo ta fara ɗauka ta kai baki, Mairo kuwa ta yagi takardar ta ƙunsa babarta da babanta, ta ba wa Hansai ta kai musu, sai ta ɗibar wa Goggo nata daban, ta ce da ƙannanta su sako hannu su ci, suka sa hannu suna ta cin tsire. Modibbo yana son Mairo sosai domin yana ganin hankalinta da kyakkyawar tarbiyyarta. Yana kuma tausaya mata duk duk sanda ya ganta sai ya tuna izayar da Hari ta mata kuma ta faɗo masa a rai. Sun ci gurasa da balangu sun sha fara. Modibbo yana kusa da Goggo suna hirar yaushe gamu. Goggo ta fara fito da tsaraba ta miƙa Modibbo shadda ta ba wa Haule turmin atamfa. Modibbo mamaki ya kama shi ya ce Goggo wannan kayan fa daga ina? Ta ce daga mai neman auren Mairo. Sai ta kama lissafo musu irin son da yake yi wa Mairo da wahalar da yake yi musu. Modibbo ya ce anya Goggo wannan wahalar ta dan Allah ce, ni ina tsoron fa abin da zai je ya dawo, inda gaske ke kawai ya fito. Goggo ta ce to ba abin da ya kawo ni kenan ba, ko zan karɓi kuɗin aure ne ba tare da sanin iyayenta ba, don haka ai na zo don ku je. Modibbo ya washe baki ya ce to alhamdulillahi, ai hakan nake son na je, Allah ya tabbatar mana da alheri. Goggo ta ce amin. Mairo ta buɗe kayanta ta fito da riga da siket na atamfa kala biyu, kowanne guda bibbiyu ta ba wa Sahura da Hansai, ta ce ga kayan sallah nan. Ai kuwa sai tsalle da murna, ai kuwa ba za mu sa ba sai sallah a ganmu da kaya har kala biyu, ga na wajen baba kala huɗu kenan, mun zama 'yan gayu. Mairo ta fitowa da mazan nasu suma sai tsalle da murna suke yi. Waɗannan irin kayan 'yan binni mu ma za mu saka. Ta ba su biskit da alawar nan suka kai wa Modibbo, shi kuma ya rinka haɗa biskit da alawar ana kaiwa maƙotansu suna ba wa 'ya'yansu. Goggo ta tashi ta ce Habu, Habu, ka gama gyara mana ɗakin na zo na kwanta? Ya ce na gama Goggo, na share muku shi tas, na kaɗe shi babu wata ƙura ko datti. Ta ce to yauwa sannan ka. Goggo ta tafi ta kwanta ta huta. Da daddare bayan sun yi sallah sun ci abinci, su Goggo da jikokinta suna ɗakin da aka sauke su tana yi musu tatsuniya. Modibbo ya shigo ya zauna kusa da Goggo za su yi hira. Mairo ta ce da ƙannanta ku taso mu je mu ƙyale Goggo ta huta. Suna ɗakin innarsu suna hira da labari. Zuciyar Haule ta yi fari ƙal a ranta tana gode wa Allah, wai duk waɗannan ‘'ya'yanta ne. Ta kalli Mairo ta ji wani irin daɗi. Yau Mairanta ce ta zama haka, yarinyar da ta horu da azaba da wahala da rashin kulawar matar uba. Sai da yaran suka yi bacci sannan Haule ta ce wa Mairo in ce ko dai kina kama kanki ba a banza saurayin yake kashe miki kuɗi ba ko? Ta ce i inna ina kulawa da kaina don bana taɓa yarda da wani wasan banza. Ni samarin ma bana kula su. Duk mita da gorin Goggo bai sa ni ina sauraron samari ba, sai wannan ɗan maƙotanmu bai daɗe da dawowa daga karatu ba. Kuma shi ma dan ya nuna da gaske ke ne, kuma shi ma natsatse ne don ko 'yan matan unguwarmu ban ga yana sauraron su ko kula su ba. Inna ta ce yauwa haka ake so, ai Allah ya taimaka, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi amin. Da safe Mairo ta shirya cikin kyakkyawar shiga ta shadda ruwan hoda, an yi mata riga da siket ta yi ɗaurin ɗan kwalinta ta sha kyau. Hansai da Sahura ma sun sha kwalliya ɗaya daga cikin atamfar da Mairo ta ɗinko musu suka riƙe mata tsaraba ta tafi gidan kakarta Babar Haule. Ai kuwa gwaggon Haule ta yi murna da ganin Mairo. Nan da nan Goggo ta sa aka kira baffan Haule, ya ji daɗin ganin Mairo, ya zauna ta durƙusa ta gaishe su, ta ɗauko 1,000 a kuɗin da Habib ya bata take tarawa ta basu, ta ce sai a sai goro.
Ta ɓoye su ne dama don ta kawo waɗannan kakannin nata, don haka bata nuna wa Gwaggo ba tun lokacin da ya bata. Ta kalli Mero ta ji wani daɗi, nan fa kakan nata ya sa aka kawo musu kaza. Mairo ta buɗe kazar, wannan fa har sai ta gaya musu yadda aka yi. Baffa ya fiffige wa ƙannen nata, ya ɗauka ya ɗaukar wa innarta, ya ce to su su cinye, ita da Gwaggo ai su ne baƙi. Mairo ta zaga danginta na uwa da na uba a tsawon sati 2n da suka yi, babu inda bata je ba. Satin su biyu suka yi shirin tahowa, tsaraba kuwa sun shata har rasa gurin tarawa suka yi. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tata shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kana da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.